الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa, kuna kallonmu da sauraronmu ne daga makarantar mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke nan namba 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Yanzu da muke magana safiya ce ta ranar Asabar, a ranar Lahadi. Ranar Lahadi ce 11 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira na da shekara 1435, daidai da 12 ga watan Januwari shekara ta 2014. A ni mai magana sunana Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria. Na tsayu ne yanzu don ɗan yi mana shimfiɗa a taƙaice wadda take ɗauke da marhabanta wasu 'yan uwanmu da suka ainihin ziyarce mu daga garin Gombe da ke cikin jihar Gombe a nan Najeriya ta arewa maso gabas. Hakika muna murna da duk wanda zai ziyarce mu, musamman daga cikin ainihin masoya, don su zo su yi mana addu'o'i da fatan alkhairi, su ba mu shawarwari, sannan kuma su ji su ga kuma tsare-tsaren da muka yi na da'awa da kuma hanyoyin da su kansu za su iya amfanuwa da waɗannan. To saboda haka na ba da muhimmancin a tarbiyyantar, a karantar tukuna jama'a su samu natsuwa. Kuma wannan na yi kwaikwayon Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi sallama, domin Annabi a zaman shi da ya a Makka zama ne da ya wanda bai rinka kallafa wa sahabbai abubuwa ire-iren waɗannan ba. Ba wanda ma yake sanin sirrin Annabi sai Abubakar. Amma lokacin da aka dawo Madina, Annabi ya ga tarbiyyarsa ta zauna, sai ce wane ya je kana tura ka wuri kaza, wane ya tafi ka je akwai kiristoci gari kaza ka musuluntar da su, wane ya abin da nake so da kai bar gari kaza ka koma gari kaza. A lokacin ba wanda zai tawaye saboda kowa zuciyar shi ta natsu. Abin da yake ya samu yaƙinin cewa wannan abun ba barna ba ne kuma ba asara ba ne kuma ba zai dame jin rayuwar shi ba. To wannan ita ce marhalar da muke ciki a yanzu. Shi yasa ɗaliban makarantar nan da kasusuwan da kuke ji daga nesa za su shaida, za ka ga ina da yawan ba da shawarwari a cikin kasusuwana. Ina da yawan ƙoƙarin me zai wayan da kai game da kaza, game da kaza, game da kaza. Duka ina son ne ya zama mana muƙaddimomi dangane da abubuwan da za su biyo baya. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Sai cin moriya.
Na'am.
Insha Allah muna ga za mu turo ƴaƴanmu.
To alhamdulillah.
Guda ɗayan turo.
To alhamdulillah.
Kuma za mu yi ƙoƙarin sa wannan tsari da kai a cikin karantarwar mu.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah don abu ne da
To alhamdulillah. To amma insha Allah. Malam Mustapha, kamar yadda kuka ji, akwai ɗan kawaici da ya yi wa kanshi da kuma wanda shi Malam Musa ya ɗan yi kawaicin. Amma a fakaice magana ta ɗan bayyana. Asali mahaifin shi alarama ne, makarancin Alkur'ani kuma mai karantar da shi. Kuma ka ji wata babban magana wadda take saƙo ce. Shine abin da nake ta nuna mana, su iyayen nan namu wai dan ba su shiga cikin Izala ba kar mu ce musu su 'yan ɗariƙa ne. Yana daga cikin kuskure kawai sai muka ɗauki theory irin na Fir'auna. Fir'auna ne ya fara raya theory din, sannan Bush ya biyo baya. Shine duk wanda baya tare da mu to maƙiyin mu ne. To galibi mu ma a Izala sai muka ɗauka duk wanda ba ɗan Izala ba to ɗan ɗariƙa ne. Ko ka a'a kawai. Yanzu ka ji wata kalma, na shekara 50 ina karantar da Ƙur'ani, ban yi tsafi ba, ban nemi duniya da shi ba. Dama waɗannan su ne fitintunun. Ba ta uku. Duk inda ka samo ta uku ko za ta shiga cikin ɗayan biyun nan ne. Ban yi tsafi ba, ban nemi duniya da shi ba, amma ina da burin da ban cimma ba, amma ina da yaƙinin za a cimma burin, amma a hannunka kai ɗana. Don haka zo ka zauna kusa da ni ka koyi yadda ake yin aikin. To gaskiya malam ku yi haƙuri, kamar yadda kuka sani ni ɗan jarida ne, akwai ta wata nahiya da muke kallon wasu abubuwan saɓanin yadda ake kallon abubuwan. Ban yi tsafi ba, ban nemi duniya da Ƙur'ani ba, don haka zo ka zauna a nan kusa da ni, gobe kai za ka hau nan, kar ka yi tsafi, kar ka nemi duniya. Abin da yake ce maka kenan.
Na biyu, zo ka zauna kusa da ni don ka gaya nake yi. Domin in mahaifinka malami ne, ba karatu ne yake so kai ba, a'a, yana son ka koyi da'awar shi ne. To koyan da'awa, in ka tafi wani wurin kayo karatun ko, to in ka dawo ƙarshen ta za ka rikita da'awar. Kamar yadda muka ga wasu sun yi a ƙasar nan, sun je sun yi karatun, amma da suka zo sai suka rikita da'awar iyayensu. Kenan da zama suka yi suka koya, to ashe wato ba karatu ne yake da wuya ba, ethics, ɗabi'u da halayen ake so ka ɗauki hannu, ya ake gudanar da kaza. Asaf mai Saba'una Haditha, babban ɗan shi na farko sunan shi Abdullahi. Yaron nan yanzu shekarar shi 12, amma ina tabbatar muku da cewa in yau Asaf ya rasu zai iya ci gaba. Shekarar shi 12. Don tun yana ɗan ƙarami, da zara yana zaune a falo, Asaf ya ce idan uwar ta ji baƙi sun zo, sai ta ce je ka ka zauna wurin babanka. Don na tambaye shi ne, yaya aka yi alaƙa tsakanin kai da Abdullahi haka? Sai ce uwar shi ce ta ƙulla. Ina zaune ni kaɗai, ce ba za ta damu ba in ya zo ma, in bai zo ba shikenan. Amma da zaran bako ya zo, sai ta ce je ka zauna, je ka zauna hannun daman babanka, kuma ka yi shiru ka natsu. Ya ce sai wata ran na tambaye ta, wai ke me ke nufi? Sai ta ce a'a, ai sai bako ya zo ne sannan zai koyi ya ake mu'amala. Saboda haka yanzu idan kai wa Asaf waya, gani nan zan zo makarantarka ko zan zo gidanka, in yana nan zo, in ma baka nan, in ma baya nan ko sai ce ka zo. Zai ce ka je, ka tafi da confidence. Kuma idan ka je ko dan zai tare ka duk abin da ka ji fa na ce shekarar shi nawa? Shekarar shi 12. Duk abin da uban zai maka ko dan zai iya maka, ƙarshen ta har fiye da haka. Saboda haka wani lokacin sai uban ya ɗibi kamar riyal 5,000 sai bashi, sai riƙe a hannun shi. Riyal kamar 5,000 nawa kenan kake jin? Naira 200,000 misali ta Najeriya. Sai bashi. Amma wallahi ko ba zai sai kati na layi ya sa na riyal 10 a layin shi ba in ba kuɗi. Sai jira har sai lokacin da uban ya bashi umarni. Amma idan bako kaza ya zo, in ya fahimci inda baban shi na nan ga abin da zai yi wa bakon ko, to zai ɗaura gaba, ba zai fatawa uban ba yanzu, ba zai tuntuɓi uban ba, sai ya dubi abin da ya dace based on abin da ya koya. Amma shekarar shi 12 fa. To ina son ku gane wannan abin da mahaifinka ya maka, Malam Mustapha, na ɗaya ka gode mishi tukuna. Na biyu ka ci gaba da mishi addu'a ta alheri, ya gina ka. Bari ka ji wani abu, ko in ce bari ku ji wani abu. Yanzu makarantar ta rayu fiye da sanda mahaifin shi yake da rai. Makarantar yanzu ta ɗauki salon da tsarki ya tabbata ga Allah, tana nan a makarantar allo, amma kuma ana karantar da ƙur'ani da tajwidi da ilmomin ƙur'ani tsab da tsab, a bisa kuma manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a. Yara 'yan mata da hijabi da niƙabi, yara maza samari da ɗangalallen wando. Sannan shi da ka gan shi hafizi ne, mahaddacin Alƙur'ani. Ta wani ɓangaren kuma ɗan boko ne, ma'aikacin gwamnati a wata board yake aiki. Alright, ashe abin da ni nake so a fahimta a nan, kullum in an kawo magana sai ina cewa a'a, musamman ni game da 'ya'yana, don an ta samu matsala da wasu, ka ba su su tafi wani wuri mana. A'a, in sun tafi wani wuri za su je su samo karatu, amma karatun da zai rusa mu, so ba mu da buƙata. Don me mu ake kawo wa 'ya'ya, to mu kuma mu kai wani wurin? Idan da abin da muke karantarwa kafintanci ne ko tela ko kuma a'a wani ɓangare ne na karatu, a'a, duk abin da ake karantarwa a wani wuri muna karantarwa a nan. To don menene za mu tura 'ya'yanmu da ɗalibanmu su tafi wani wurin? Kwanaki wani hakimi nan mun yi magana da shi. A cikin magana sai nake ce mishi, ai mai makarantar Amir, Profesa Shafi'u, mutumina ne, kuma duk sanda na je mishi da buƙatar admission a guje yana taimaka mini. Sai shi hakimin ya ce a'a, Ba wani taimaka maka da yake, kai kake taimakon shi. Sai na ce a kamar ya ce a yau ba dole baka admission ba. Ya ce ba daraja ka kara mishi ba. Kai Albani, duk inda ka je ka ce kana neman makaranta, ba daraja ka kara wurin ba? Da ka tafi da ya buɗe baki cewa zai ha Albani yana kawo min ɗalibai na. Ya ce me ake karantawa a makarantar shi wadda ba za ka iya karantawa a makarantar ka ba? So menene wannan yake nunawa? Wato ina son ku gane muhimmancin da Malam Musa Mai Hula ya wata magana cewa yana son zama da mutanen da shekarunsu suka tafi, saboda yana grasping, yana ɗiban hikimomi. Galibi yanzu in ka dubi shi Malam Mustapha, za ka iya ce mishi yana daga cikin saffa ko matasan malamai yanzu yake tasowa. To amma yanzu ya iya gina makarantar da mahaifin shi ya ainihin rasu ya bari, ba gini gini na gini ba, a'a, iya gudanar da ita ba ta rushe ba, ya iya managing ɗinta, ba wai da wancan ilimin da yake faɗi na management na bature da ba, a'a, wannan graduation da ya samu a hannun mahaifin shi shi ya ba shi damar ya iya wannan aikin. Alright, wannan ba zai zama mana babban darasi a cikin rayuwa mu fahimci cewa a ba ilimi ne kawai muke nema ba, muna neman tarbiyya ne, musamman mu da muke da manufa. Kullum sai mu tsaya mu duba, o wai ni ina karatu ne dan in je in yi aiki? Eh, to baka buƙatar sai ka zauna da irinmu. Ko ina ka je ka koyi karatu, ka je ka samu aiki. Amma kana buƙatar ka yi karatu ne dan ka zo ka yi mana hidima a nan. Akwai waɗanda cikin ku suna cewa za su tafi diploma, sai ina kashe musu gwiwa, saboda sun tafi diploma, kafin su da diploma an sa musu kyamanmu da ƙin da'awar da sauransu, wanda shine sa'idi yanzu. Sai nake kan ne musu haɗari, amma a'a, su bari a nan. Amma fa kuma ba za mu ce saboda su mu gaggawa mu fara ba. A'a, ai yanzu da muke zaune, waɗannan karatuttukan da muke ɓata lokaci ake ko karatu ake karatu, shikenan zauna a ta yi nan da shekara 10. In ba a yi diploma ba, ba asara kai ba. In kuma an yi diplomar, ƙarin fa'ida ce wadda kai in ka shiga ajin diplomar, sai aka ce a cikin ajin diploma an sa za a karantar da kaza a syllabus, kuma kai da ka yi shi, yanzu kai ba zai zama maka da sauƙi ba. Saboda haka malam, gaskiya ina yi maka murna ƙwarai da gaske, domin wato ba ƙaramin abu ba ne mahaifinka ya assigning ɗinka akan abu, ya zaɓe ka akan yana so kai mishi aiki kaza, to ba ƙaramin aiki ba ne. Kuna jin wannan da kyau jama'a? Aiki ne na musulunci, kuma me aiki ne na biyayya, kuma shi zai haskaka rayuwarka. Yanzu haka Malam Mustapha ya samu fili tangame mai yana ginin makarantar. To me kake tunani? Mahaifin shi na daga cikin waɗannan irin tumuhat, irin waɗannan gurace-gurace da fatan da yake yi. In wannan ya ci gaba da yin abin, amma zo ka zauna kusa da ni. Ina son ku fahimci muhimmancin zo ka zauna kusa da ni ka gaya nake yi. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu galibi akwai wani kuskure da galibin malamanmu masu da'awa suke yi. Kawai abin da shi yake so, kawai 'ya'yan shi su je su yi karatun boko saboda su shiga aikin gwamnati, a fita daga cikin wannan irin talauci da shi ya samu kanshi. Saboda haka galibi yau ga malamai nan a Najeriya da muka san su shekaru 30, 40, yanzu galibi 'ya'yansu 'yan boko ne, duniya kawai suka tasa a gaba, ba ruwansu da hidimar addini. Wallahi bari in gaya muku jama'a, aibi ne. Annabi Zakariya rasuwa ya ga ya kusa yi, kuka ya tafke yana wa Allah, inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba falam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Allah, tunda nake roƙonka baka taɓa hana ni ba, na tsufa, na kaza, na kaza, na kaza. Ya Allah, ka bani ɗa wanda yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ba ni ɗa ya gaje ni. Oh, ya gaje ni, ni mai kuɗi, ya gaji gidan Yaqubu. Gidan Yakubu gidan masu kuɗi ne ko ministoci? Gidan annabawa ne. Sannan Allah ka yarda da shi. Ina son ku fahimci dukkan mai manufa ko to.
To shi yake training 'ya'yan shi da za su zauna don su ci gaba da mishi wannan manufar. Amma in ya sake ya kai 'ya'yan wani wuri, ko za su je su koyo wata manufar ne wadda za su rusa wannan tashi, wallahi. Saboda haka kuna ji, Sarki Hussaini na Jordan, uban shi Talul mutum ne mai ƙarfin aƙida. Aka yi cewa Paparoma ya zo ƙasar Jordan saboda akwai Kiristoci, ya ce a Kiristocin Jordan adadinsu ya kai a ce Paparoma ya ziyarce su. To amma sai ya kuskure, sai tura ɗan shi Husaini karatun aikin soja a Ingila. Da ɗan ya tafi sai yo karatun aikin soja. Da ya tashi dawowa fa, sai ya dawo a matsayin soja wanda ƙasar Ingila ta horar da shi, amma da mata Kirista Baturiya. Sai Kiristocin suka ce shikenan, an ci shi da yaƙi, ku ƙara shekaru. Tana nan sai ta haifa mishi ɗa na farko, sai ya sa mishi Abdullahi. Sai aka yi mishi wayo cewa to ai ya kamata Abdullahi a kai shi gida wurin kakannin shi, ya yi nursery, ya yi firamare, saboda ya samu tarbiyyar kakannin shi, don tun da nan ne dai zai da ya zauna, to ya kamata kakannin shi na wajen uwa su ma ya san su. Ok, a lokacin da aka ɗauke shi aka kai shi Ingila, in an kira sallah a masallacin birnin London, za su ɗauke shi su kai shi saboda kakan shi musulmi ne? Ranar Lahadi za a ainihin aje shi a gida a ce tunda kakan shi musulmi ne su su tafi coci, ko da shi za a je? Da shi za a je. Sai taso zallan Bature, harshen shi ya karye fes. A bayan lokaci uban ya ce a dawo da shi ya jami'a. Sai suka ce a to ai muca muke zai makaranta irin wadda kai ne. Shikenan, ƙarshe Abdullahi ya gama rayuwar shi kaf bai taɓa shekara ɗaya a gaban uban shi ba. Sai ga uban ya kwanta rashin lafiya, sai aka ce Abdullahi ya dawo. Bayan kwana 2 sai aka ce a to ai shi ma ya kamata a ci gaba da irin wannan zumuncin, shi ma Abdullahi ya auri Kirista mana, amma zai iya auren Kirista Balarabiya. Sai je auro ta 'yar Falastin Balarabiya. Shikenan, ana nan Sarki Talul da ya rasu tuni, Hussein ya kwanta ciwon zuciya ya rasu. Sai ya rasu ya bar ɗan shi tsakanin uwa Kirista, mata Kirista, shi kuma shekarar shi 32 rak a duniya, ɗan yaro ɗan ƙarami. Na haka uwar shi ta ce to ya lokaci ya yi yanzu wanda ya kamata shugaban addininmu ya zo, tunda ai ya kai, dubi ni uwarka ce Kirista ce, dubi matarka Kirista ce, to kana gaba da Kiristanci ne? Shikenan, sai aka buɗe ƙofa, Paparoma ya zo. Da ya zo filin da Paparoma ya gaisa da su, sai aka ce an ba Kiristoci. Duk ƙasar Larabawa ba inda suka samu fili irin wannan kamar yadda aka yi mana a Kubwa, Abuja. A taƙaice, menene ya jawo wannan destruction din na da'awar Talul? Amma Talul yana da ƙarfin ƙin kafirai, amma ku dubi yadda da'awar ta rushe. Saboda me? A'a, an kai yaron ya girma a wani wuri. In ba ku manta ba, tun muna Muciya nake cewa ni ina son ne mu samu makarantar da za mu tarbiyyanci 'ya'yanmu. Mu fa ba muna da 'ya'ya ne da muke so su zama ministoci, kwamishinoni, daraktoci ba. Mu muna son muna da 'ya'yan da za su zama masu da'awa ne, ko da su likitoci ne ko injiniyoyi ne, amma su masu da'awa ne. To in ko haka ne ko, to sai dai mu yi tarbiyyarsu a cikin bi'armu da environment ɗinmu, sai dai su tashi da ethics da tunani irin namu. Yanzu yau ga Malam Mustapha nan, alaramma ne, malami ne, hafizin Alkur'ani ne. In ya zauna zai maka tafsiri, zai karantar. To amma ta wani ɓangaren kuma menene? Ma'aikacin gwamnati ne kuma ɗan boko ne. A to ashe zama mai da'awa ba zai hana ka zama komai ba, amma zama komai yana hana ka ka zama mai da'awa. To in mun gane wannan, ina son ne mu ɗauki wannan magana, tana da matuƙar muhimmanci a cikin tattaunawa da Malam Musa ya yi. Ni kuma na yi ƙoƙarin fito mana da istinbatin wasu abubuwa saboda na dube su ta wasu nahiyoyi daban-daban. So da haka Malam Mustapha, muna roƙon Allah ya saka mahaifinka da alkhairi.
Allah ya gafarta mishi, Allah ya ɗaukaki darajojin shi. Mahaifanmu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya gafarta musu ya ɗaukaki darajojinsu. Bayan wannan sai malami na gaba shine ainihin Malam Adam Al-Albani. Na malam, faddal insha Allah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan markazi mai albarka na Darul Hadithi Salafiyya a nan jihar Kaduna, a Zaria, wanda muka zo muka ziyarci babban malaminmu Fadilatu Sheikh Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, hafizahullahu fi sirri wal alam. Wanda wannan ziyara, kamar yadda shugabanmu kuma malaminmu Malam Musa Adam Mai Hula ya gabatar, ta samo asali ne daga na farko dai yan uwantaka ta musulunci, wanda wannan ita ce makasudin ziyartar mu ga malam. Abu na biyu daga cikin makasudat na wannan ziyara, ainihin wato kasantuwar malam ya je mana a 'yan kwanakin nan kuma ya gabatar da lakca a babban masallacinmu na Miyatti Juma'at Masjid, wanda a ƙarshen lakcar tasa ya gabatar da cewa lallai akwai buƙatar ƙulla zumunci tsakanin ire-irenmu da kuma wannan guri mai albarka. To a ƙashin gaskiya saboda Allah, wannan ya sa tun washe garin tafiyar malam muka fara tattauna yiwuwar yadda za mu kawo wannan ziyara, kuma alhamdulillah Allah ya sa muka samu matsaya ƙwaya ɗaya, sannan muka kulla wannan ziyara, kuma gashi Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mun zo har ma muna shirin komawa. Wannan ba wani abu ba ne face falala daga cikin falloli da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake wa bayi, da kuma albarka da alkhairi da Ubangiji yake barbadawa akan bayinsa. Muna fata Allah ya ƙara barbada mana ya kuma ƙara game mu da rahamarsa. To a kashin gaskiya saboda Allah, ni ba zan tsawaita maganganu ba, kasantuwar kawai dai garin jiki kake gani, amma kana neman ɗan tsako daga cikinmu gaba ɗaya in ka same ni ina ganin shi kenan. So don haka bani da wata magana da zan faɗa mai yawa, illa iyaka akwai wani abu wanda na san ko ba komai yan uwana ɗalibai da suke wannan guri wataƙila za su zo su san shi ko kuma su jiya aka yi. Kwatsam sai ka ji sanarwa cewa wani bawan Allah tare da malamansa mai suna Adam Muhammad Al-Albani suna tafi za su kawo ziyarawa Muhammad Awwal Adam Albani. To wataƙila za ka ji aka yi na zama 419 na wannan suna ko na wannan lakabi na babban malaminmu. To a ƙashin gaskiya saboda Allah, har kullum a cikin harkar da'awa da kuma harka ta rayuwa gaba ɗaya, akwai mutumin da kake ta'asirantuwa da shi, wanda wannan ta'asiri watakila yakan ɗarsasu a cikin dukkanin mu'amalolinka gaba ɗaya, ba ma harkar addini kaɗai ba, duk wata mu'amala da kake gabatarwa watakila wannan ta'asirin ya yi naso ya shiga ciki. Ban sani ba ko kun yi mulahazar wani abu. Babban malaminmu da ya sauka, Malam Musa Adam Mai Hula, in ka kasa kunne da kyau za ka ji hatta salon muryar da yake magana Ta so ta yi kama da salon muryar Malam Muhammad Awwal Adam Albani. Ban sani ba ko kun yi mulahazar wannan. A wannan duka na daga cikin abin da nake so na yi magana a kai dangane da wannan dalili. Malam Musa malamina ne, kuma a yanzu haka ina karatu a gurinsa. Amma alhamdulillah, har kullum duk inda na sauka nakan yi alfahari da kasancewarsa malamina, domin na farko dai ya ɗauke ni a matsayin ɗalibi, amma kuma kamar aboki. In ban manta ba, jiya a markazu salafiya abin da yake cewa shine ni abokinsa ne kuma abokin karatunsa. To idan malamai suka yi magana, baka cewa ba daidai ba ne, sai dai ka ce maganar haka take, sai dai akwai abun dubawa. To a ƙashin gaskiya, saboda Allah, ni ba abokin malam ba ne idan ana nufin abota ta wanda suka taso tare ko suke mu'amala ta aboki da aboki. Bal ni ɗalibinsa ne, kuma ya karantar da ni har yanzu kuma yana kan karantar da ni. A ƙarƙashin wannan karantarwa ne har Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya iso mu wannan mataki da wannan matsayi. To amma abin da ya faru shine, farkon ɗumin ƙirji da zafi na karatu da muka taso da shi, Allah Maɗaukakin Sarki sai mana wata gamdakatar wanda har yanzu nake gode wa Allah, nake kuma ƙara gode masa akan wannan gamdakatar ɗin da ya mana, musamman ni da nake magana. Lokacin da na fara harkar karatu, wanda mahaifina Muhammad Murtaba malami ne, malamin Ƙur'ani, kuma babban malami daga cikin malaman da suke jihar Kano a local government ta Ajingi Local Government, kuma a nan ya gama hidimarsa ta karantarwa har Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki rayuwarsa. Wanda bayan na taɓa kaɗan daga cikin karatu a gurinsa, kafin ya rasu yana cikin rashin lafiya ta rasuwa, ya min wasiya kan cewa, ko in ce ya bar wa mahaifiyata, don bai rasu a gabanmu ba, kan cewa daga zara Allah ya ɗauki rayuwar shi, to baya buƙata mu tsaya a nan cikin garin Ajingi domin ci gaba da karatu. Yana so mu bazama duk inda ake neman karatu, mu je mu ɗora a inda ya tsaya shi. Wannan wasiya tasa da ita nake aiki har na shiga cikin Kano. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa na samu abin da na samu na karatun Alƙur'ani. Daga nan na garzaya na tafi gurin kakana da yake cikin garin Gombe, wanda har yanzu yana nan. Na ƙarasa karatun Alƙur'ani a gurinsa. To a daidai wannan lokaci, tajtama'at jana'izu adidatun minar rijali wan nisa'i sulliya alaiha salatun wahida wa ju'ilat adh-dhukuru walau kanu sigharan mimma yalil imam wa jana'izul inasi mimma yalil qibla. Sai ya ce wa fi dhalika ahadith. Al-awwal an Nafi'in an Ibn Umara annahu salla ala tis'i jana'iza jami'an fasaffahunna saffan wahidan fahumilat janazatu Ummu Kulthum binti Ali imra'atu Umar bin al-Khattab wa ibn laha yuqalu lahu Zaidun wudi'a jami'an. Faqala rajulun fa ankartu dhalika. Wa fi an-nasi Ibnu Abbas wa Abu Huraira faqalu hiya sunna. Ko dai wani abu makamancin wannan. Wannan shine abin da na fara cin karo da shi a cikin wannan kaset. Na dinga bin wannan kaset ina jin sa har ta kai matakin da cikin ikon Allah kaf gaba ɗaya babu harafi ƙwaya ɗaya face sanda na haddace shi. To daga nan cikin ikon Allah Sai kasusuwan malam suka dinga zuwa mana, muna samu, muna bibiya, muna bibiya, muna bibiya, har daga ƙarshe dai sai muka fahimci to irin abubuwan da wasu suke zuwa suke faɗa akan malam, tsakani da Allah ba su fahimce shi ba ne, kuma ba su je suka zauna a gabansa ko kuma suka san haƙiƙanin abin da yake karantarwa ba. Kaɗai makiya ne suka ɗauki wani salo na turmushe wannan da'awa, shine na yaɗa kasusuwan da kaɗai matuƙar ba karatu kai ba, idan ka ji su kawai za ka yi kwandamin ɗin malam cewa ba abin da yake sai mai da martani ga 'yan bidi'a. To amma mu alhamdulillah tun farko sai muka yi wa abin kyakkyawar fahimta. Wannan ya sa muka yi ta bibiyar abubuwa ire-iren waɗannan. To sai ta kai matakin da tunda mu 'yan tsaki ne a cikin harkar ilimi, karatun bai je ko ina ba. To duk inda muka taso za mu yi nasiha, sai mu je sai mu yanki wani abu da muka ji malam ya faɗa, sai mu je sai mu dira a masallaci, sai mu yi fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Wannan jama'a a taƙaice nake kawowa shine babban dalilin da ya sa aka laƙaba min suna Albani, saboda bibiyar kasusuwansa da laƙanto abubuwan da ya faɗa da gabatar da muhadarat da shauransu ƙarƙashin abubuwan da na ji malam yana faɗa. Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, idan Ubangiji ya so ya datar da kai to sai ya amfani da kwakwalwarka da basirarka wajen faɗin gaskiya. Zan iya rantsuwa da Allah, duk abin da na ji daga bakin malam wanda na san na yi magana a kansa, ban taɓa faɗin saɓanin wannan abin da shi malam ya faɗa ba. Ko in je in gina wata magana ƙarƙashin abin da ni ban fahimce shi ba, ko kuma mafi ƙaranci abin da nake in ma ban fahimta ba, to sai in karantar da shi yadda na ji sai in wuce. Kace akwai tambaya, ce babu amsa, ba shi kenan ba, dole sai ka bar na aiko. To jama'a, tsakani da Allah, kusan shekaru 15 zuwa sama da haka mun ci moriyar karatuttukan malam. Ni dai a taƙaice, wallahi babban abin da ya zaburar da ni kenan zuwa ga neman ilimin addini, kuma na ci albarkacin haka, kuma har yanzu ina kan ci, domin har yanzu muna da kasusuwan malam duka wanda muke bibiya muna ɗauka, domin malam yana da wani tsari wanda kaf malaman ƙasar nan kakaf gaba ɗaya wallahi babu wanda ya tsaya akan wannan tsarin. Kuma wannan tsarin ina mai tabbatar muku da izinin Allah, wallahi zai taimaka ba yanzu ba har nan gaba. Shine tsari na ɗaukar karatu a kaset bisa tsarin da ya kamata. Amma sai ka je ka samu kaset ɗin malami, ko da aƙalla ko da karantarwa yake, sai ka ji ba muƙaddimar karatun, sannan ko babu cikato. Haka ne ko ba haka ba? Amma na baka lamini, babu wani kaset in dai malam ne ya ɗauke shi a cikin Darul Hadithi Salafiyya, daga farkonsa har ƙarshensa za ka ji shi, sannan babu wani abu da za ka ji na gizo ko wata ƙura. Don haka wannan zai ba da damar hatta waɗanda ba su samu dama na su iso wannan markazi domin ɗiban ilimi daga bakin malam ba, za su iya amfana koda da kashi 60 zuwa 70 na cikin abubuwan da malam ya karantar, akalla in ma ba su samu 100% ba. To kaga wannan tsarin, tsakani da Allah, na taɓa jin wani ƙasar ɗin malam, Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda ya faɗi tsare-tsaren da awarsa da dalilin da ya sa baya amsa gayyata, da dalilin da ya sa ya hana duk wani mai ɗaukar kaset ya zo ya ɗauki kaset ɗinsa. Kasusuwa ne kusan guda biyu zuwa uku wanda ya maganganu sosai, kuma na bi shi tun daga farkonsa har ƙarshe. Alhamdulillah, wannan tsarin da malam ya tsayu akai ya taimaka wajen karatuttukansa a yanzu. Lamini ne duk a Najeriyance babu wanda zaka same shi da wannan abin in ba shi ba. Muna masa addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya barbaɗa albarka a rayuwar shi duniya da lahira. ‘Ya'yansa da zurriyarsa da duk waɗanda za su biyo bayansa tun daga ɗalibai, muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikinsu. Allah ya amfani da su kamar yadda ya yi amfani da malaminsu da mahaifinsu wajen ciyar da wannan addinin gaba.
Abu na kusa da na ƙarshe, lokaci ya tafi, shine shawarwari ne nake so na bamu mu a matsayinmu na ɗalibai. Ashe kenan wannan yana nuna mana duk wata kafa da ake neman ilimi ta hanyar mu, kaga ba mu zo Zaria ba, amma mun ci albarkacin da'awar Malam Albani a Zaria. Ashe akwai kafofi da dama na samun ilimi da karatu, wanda wannan zai zamanto maka kamar kilo ne ko kamar wata hanya ce, wasila ce da za ta sa kuma ka je ka buɗe littattafai gaban malamai domin ka ji abin da shi yake faɗa, haka yake ko ba haka yake ba. Innama akhadna min haythu akhadhu. Abin da malaman farko suka yi, za su ɗauko ne daga inda kai ma ka je ka ɗauko. To wannan shine Malam Musa Adam, Allah ya saka mishi da alkhairi. Cikin wannan tafiya Allah ya haɗa ni da shi, ya zaunar da ni, ya ci gaba da karantar da ni, kuma har yanzu muna karatu da shi a majalisinsa. Kusan ma ni ne kusan shugaba na majalisin gaba ɗaya. Alhamdulillah, har ta kai matakin da yanzu wai mu ma muna iya tara wasu mu karantar da su. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Babu abin da za mu yi waɗannan bayan Allah sai addu'ar alkhairi, kuma babu wani abu da za mu biya su da shi sai addu'a, sai fatan alkhairi. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da aljanna. Abin da zan faɗa dangane da shawarwari, a kashin gaskiya saboda Allah, mu ɗalibai mu ne waɗanda ya kamata mu samu shawarwari kamar yadda malaminmu ya faɗa, na yadda za mu yi mu mori wannan da'awar da wannan gudanarwar da irin waɗannan tsare-tsaren da ba kowanne irin malami ne yake tafiya a kansu a wannan ƙasar ba. Muna neman shawarwari daga malam, ko da ba yanzu ba, ko da zuwa gaba, kasantuwar a yanzu akan hanya ake. Abu na biyu, ɗalibai 'yan uwana, ɗazu na faɗa a markazi na malam ainihin wato Muhammad Awwal Abubakar Mai Shago cewa akwai kaset ɗin da na ji na malam na muƙaddimar tafsirinsa na 2010, yana magana akan cewa babu wata matsawa da ba a yi masa ba akan ya koma don ci gaba da karantarwa a Jami'atu Taiba, wanda manya-manyan malamai da yake tare da su suka yi ta masa wannan. Amma ya ce shi a duniya babu inda zai yi aiki sai a Najeriya, a Najeriya ma kuma sai a Zaria. Ma'ana min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wa walidin wa ma walada kenan ko. To kaga a lokacin sai malam yake cewa wannan ya faɗa ne ba dan alfahari ba, tahadduthan bi ni'matillahi la fakhran, cewa in har ɗalibai za su nutsu domin su ɗebi karatun, to su nutsu su ɗiba. In ba haka ba kuma har ya kai matakin da ya bar cikinsu ba su tsaya suka nutsu ba, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kawo misali ya ce ga nan an waye gari manya-manyan malamai a ƙasar nan yau sun kwanta sun mutu, babu waɗanda suka tsaya akan kujerunsu, babu waɗanda suke iya gadan iliminsu, babu wanda suke tafiya akan manhaji da tsarinsu. Buga misali da Maiduguri, ya ce yanzu kamar ƙasa irin Maiduguri a ce Malam Ja'afar ya rasu, amma sanda aka zo aka sake hayar wani malami daga Kano sannan ya je riƙe tafsirin Malam Ja'afar. Wannan ba abin kunya ba ne jama'a. Mutum ya share sama da shekara 10 yana irin wannan a cikin ku, amma kuma a rasa wanda zai gaje shi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Daga ƙarshe ina mai fatan alkhairi wa malam da kuma wannan markazi da kuma wannan guri gaba ɗaya, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa masa albarka. Mu kuma Allah ya ci gaba da amfanar da mu da abubuwan da muke amfanuwa da shi muna daga can. Sannan in har akwai wannan damar, muna fata Allah ya ba mu damar da za mu tattaro ya namu ya namu, mu zo mu sake jibgewa malam a nan don ci gaba da abin da muka fara ɗauka a gurinsa ta hanyar jinsa a kasusuwa da kuma kafofin yaɗa bayanai na zamani. Allah ya sa mu dace. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam Adam Albani daga Gombe, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi.
Kamar yadda ya ishara, hakika ya yi bayanai waɗanda ba sai mun waiwaye su gaba ɗaya ba, sun gamsar ƙwarai da gaske. Kuma iktirahin shi da ya cewa akasin abin da ni nake magana na cewa muna neman shawarwari, hasali su suke neman shawarwari. Wato ita shawara, kowa yana iya ba da shawara kuma ta zama ta yi amfani. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta rayuwa Annabi da sahabbai da cewa wa amruhum shura bainahum. Sannan Allah ya umarci Annabi da neman shawararsu da cewa wa shawirhum fil amr. Waɗannan duk suna nuna mana muhimmancin mubadala ko kuma musayar shawarwari a tsakanin waɗanda suke masu ƙaunar juna ne. Haka muka ga manya daga cikin malaman salaf irin su Ata suke cewa shi dai mutumin duk da ya nemi shawara, lallai aikin shi ba zai ɓaci ba, ko da ike asirin shi zai bayyana. To dama ɓacin aiki ake gudu, kuma gyaruwa aiki ake nema. Idan aikinka ya gyaru, baka da wani sirri da kake tsoron ya bayyana. Malam Musa, mun gode. Ai Malam Adam, mun gode. Yanzu sai dokta. Ni dokta al'amarin shi na kasa ganewa. In aka tayi sai a ce Dr. Colon, to kuma suna ne na bare-bare, kuma sai a ce sarkin Fulani, kuma ya ce shi ya naɗa kanshi, amma ya ce wai sarkin Gombe ya yadda. To ni duk al'amuran sun cuɗe, na kasa gane mutum ya naɗa kanshi sarauta a fadar Fulani kuma ya ce wai an yadda. To ban sani ba yadda aka yi dai ko kara aka yi. To dokta dai in ka zo ka ƙara mana bayani ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka. Bismillah. To kuma kama ka ce min Rabe ne ya koro ku ko?
Haka ne, ya koro kakannin mu ba mu ba.
A yo ko dan kenan. Ka gani, Shehun Borno ne ya koro su.
A'a, a har shehu ma ya kusa ya gudu a lokacin. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaskiya ni ban san me zan ce ba, saboda ga shehin malami shugaban tafiya ta yi magana, wannan alaran mahafizin Kur'ani kuma mai makaranta sama da yara 3,000 ya yi magana, wannan shi limamin Juma'a ne kuma yana da majalisan da yake karantarwa. To ni direba ne kawai a tsakaninsu, ni direban su ne. Saboda haka ni ban san me zan ce ba, wannan fage ne na malamai. To amma alhamdulillahi, ni Allah ya sa mun son malaman sunna ne, duk da malamin sunna ake ina tare da shi. Jiya Malam Musa da Mai Fula yana faɗa cewar kullum nakan ɗauki hutu idan Daurawa ya zo ina hidima da shi. To ba wai in Daurawa ya zo ba ne, ɗaya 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 shekara 11 ni nake tasowa daga Gombe in ɗauki Daurawa a Kano in kai shi Gombe har sai an gama azumi na dawo da shi kafin in koma. To da zan yi auren 'yata last May da ya wuce na 2013, sai ina da buƙatar in kawo Malam Albani Zaria Gombe, saboda a lokacin ya fi shekara 10 bai je Gombe ya yi karatu ba. Ni kuma ina da shauƙin in kawo shi saboda an san alaƙata da malaman sunna. Wannan karatun da Malam Albanin Gombe yake cewa ya samu muƙaddamar sana 2010, sai da wani ya ɗauko mai a memory card, don kwana 3 aka yi yana muƙaddama ɗin cewar shi karatunsa ya yi ne don mutanen Zaria, mutanen Zaria zai karantar. Ya ce yanzu wannan kake ce wai za ka iya ɗauko shi ka kawo shi Gombe? Na ce insha Allah zai zo. To na rasa yadda zan yi. Na yi magana da Malam Musa Adam Hulan ma, shi ma abin ya fi ƙarfinsa. Sai na yi magana da Malam Isa Ali Pantami, yana London, yana Ingila yana karatu. Sai na buga marwa na ce ga buƙatata. To shi kuma matsayinsa na Bafulatani talaka na ne, ba zai haye abin da zan ce ba. Ba zai haye abin da zan ce ba. Saboda ka shi ya haɗa alaƙa ta da malam, har na samu lamban malam muke waya da shi, kuma Allah ciki ikonsa aka yi nasara ya je ya gabatar da lecture a Gombe Ya dawo lami lafiya aka ɗaura aure. Amma laimi afuwan ba zai iya tsayawa saboda a samu ɗaura auren ba don wannan karatun da yake na weekend, muka yi masa afuwa ɗin. To tun lokacin muka shirya cewar insha Allah za mu kawo masa ziyara a nan. To tun lokacin da Malam Musa Adam Mai Hula da shi Albanin Gombe ba su bari na huta ba, babu haɗuwan da za mu yi ba su tambaye ni yaushe ne ne tafiyanmu, yaushe ne ne tafiyanmu. Sai in ce musu ku yi haƙuri, insha Allah za a je. To yanzu da Allah ya kawo lokaci gashi mun zo. To malam, ni malamai dai sun yi addu'o'i, sun yi fatan alheri, ni ma ina fatan alheri, kuma ban san me zan ce ba a shawari, amma mu ne za mu zo mu nemi shawari, saboda muna da wani council a Gombe, muna kiransa Council of Da'awa and Guidance. Amma kwanan nan mun canza suna da muka yi registration da Corporate Affairs Commission, sun canza mana suna zuwa Da'awa and Relief Organization. Sun hana mu Musa council din. To sun registration da haka din. Muna da gidan marayu da muka gina wanda shi malam ya je ya gani. A yanzu haka akwai marayu din sama da 30, 'yan yara ne wanda ba su wuce shekara 4 zuwa 5 ba, da wurin kwanansu da makarantansu da kuku mai dafa abinci da mai musu wanka da mai wanki da malaman makarantansu da komi a wurin. Yanzu mun ci gaba har an ware hostel ɗin mata daban, na maza daban. Sannan mun gina one block of two classrooms. Sannan mun gina skill acquisition center. Su yaran ba su fara morarsa ba, amma akwai sababbin musulunta da suke ƙarƙashin mu, saboda mu a can idan mutum ya zo ciya musulunta, ko mace ko namiji, to muna da contact committee a council ɗin. Muna da kwamitoci sun kai guda 15. To contact ɗin su ne wanda za su samu iyayen, saboda muna da experience a baya. In mutum bai ga ɗansa ba ko 'yarsa ba, sai ya je wurin 'yan sanda ce an sace yaronsa ko an sace yarinyarsa, sai a yi tabbala'i da 'yan sanda, tunda su ma ba musulmai ba ne kuma ba son abun suke ba. To wannan din sai ya koyar mana yau da gobe. An ce shi experience ba a koyan sa aji ko ba a sayan sa a kasuwa, you just have to go through it, sai ka bi ta cikin sa ne. To haka yasa muka samu contact committee, su ne wanda za su je su samu iyayen, kuna da yaro kaza ko yarinya mai suna kaza? Eh, to tana wurin mu yanzu, ruwa musulmi ce, ta zama musulma, tana tare da mu. Wani lokaci sai ga kamar za a ɗauki bindiga, ai ta fama, ai ta fama, haka dai za su haƙura. To a wannan sababbin musulunta yanzu a lokaci daban-daban daban-daban mun aurar da guda 70. Wasu suna gidajen mazan, wasu an ɗan samu matsala. Sannan muna da kwamitin irshad wanda shi Malam Almustapha shine shugaban irshad din, wanda sukan fita da awa. Kwanan nan ma suka dawo daga Akwa Ibom. Akwai kwamitin ta'alimat, akwai na welfare masu lura da sababbin musulunta, don musamman matan koran su iyayen suke yi. To mutum ya ce musulunta, ka sake shi kawai ka ba shi kalmar shahada, sai shekara 30 a musulunci bai san inda ya baro din da inda ya zo din, bai san bambancin ba. So dole sai ka zauna da shi, ka karantar da shi. Sannan canza musu tarbiyyar nan ba ƙaramin abu ba ne. Kuma a cikin su duk da haka mukan samu wanda suke wahalar da mu fa, wanda za su zo ce sun musulunta a wannan masallacin, su je wancan masallacin ma ce sun musulunta. To amma saboda wannan contact committee din muna iya gane su. Sannan muna da kwamitin lura da su marayu, banda wanda muke da su a gida da muka keɓe, akwai wanda suke gidan yan uwansu a cikin gari amma iyayen sun mutu ba su da ƙarfi. Su kuma lokaci zuwa lokaci akan taimaka musu, wasu kuɗin makaranta ne, wasu uniform ne, wasu littafi ne, wasu kuɗin haya ne, wasu abinci ne, haka dai daidai gwargwado abin da Allah ya hore akan taimaka musu. Sannan muna da investment committee, saboda ba ma da buƙatar mu ci gaba da ɗaukan hula ko mu je wurin mu Alhaji wani mu ce za mu aurar da yaran mu guda uku ko guda huɗu, muna so a taimaka mana kaza. Hakan muke yanzu don ba mu da shi, amma sai muka samar da investment committee. To mu da muke ciki din muke dan ba da contribution monthly, wani zai iya ba da 20,000, wani 10,000, wani 5,000, haka dai, wani 1,000, daidai gwargwado abin da zaka iya. Da haka ne muke tafiyan, sai in wanda ya ga dama ya shigo dan kashin kansa yake bayarwa. Mu ba kamar malam ba ne, gaskiya mu muna karɓa. To amma wannan investment committee din mun fara da kuɗin da bai wuce 300 naira a 300,000, 300,000 kenan ko. To yanzu wannan investment committee din tana da jarin ya fi miliyan 5, amma har yanzu ba mu sa ido a kai ba tukuna. A dai ci gaba da tafiya, za mu iso wurin da muke ce za mu daina cire hula insha Allah. So kwamitocin suna nan da yawa. Akwai na kamar yadda shi Malamin sa baki magana, muna da sulhu kwamiti wanda mukan makwabci da makwabci, a mata da miji, a an mutu an bar musu gado, a da sauransu haka. Shugaban kwamiti din shi alkali ne na area court. Sannan membobinsa akwai lauyoyi guda uku, Akwai kuma ɗan jarida, sannan akwai shi sakatare na council ɗin, shine sakataren kwamiti ne. So muna da kwamitoci haka da dama. So ina roƙon arziki ne a wurin malam cewar ina so zan ɗebo waɗansu daga cikin EXCO ɗin namu, mu zo mu a sake ƙara ba mu shawarwari akan abin da muke yi saboda mu inganta shi da kyau. Ba mu muke ji ba, waɗanda za su biyo baya su samu yadda muka yi maka kafa, su kuma su ɗora a kai su ci gaba insha Allah. Wannan shine nake neman izini kenan. To ba zan tsawaita ba, lokacin sallah yayi, amma malam ya ce in yi bayani game da sarauta ta Fulani. Na masa bayanin ni da shi, amma kila yana so ne ku kuji. Na daɗe na fara cewar a Gombe da Inyamuri da Bayarabe da Bafulatani da Babarbare da Tibi duka warwari ne, su ma Fulanin ba garin su ba ne. Eh, ka sha mamaki ko? Ba garin su ba ne ai, zuwa suka yi. Eh, babu laifi. Saboda haka shi malam na ce zo Gombe shi ma mu yanka masa wani wuri, za mu bashi wani hagalare, ba wani abu ba ne. Sarkin fadan Gombe ne yanzu Bayarabe ne, kuma a wurin ubansa ya gada. Kuma dan ni ina Barbare na zama sarkin fadan Gombe, ya zama wani abu ne? Na zama sarkin Fulani Gombe, ya zama wani abu ne? Yana nan na daidai ne. Da gaske ne nake maganar nan. So malam kaji sarauta ta Fulani ba wani ja a ciki, kuma har gaban sarki an yi magana.
Ba ta tabbata ba, kai kana ta raba wasu kuma.
Shi ma sarkin ya san magana fa.
Eh, ya sani, amma bai yadda ba.
Ai ba neman yaddan sa malam. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Allah ya saka da wato Allah ya saka da alkhairi, doctor. Da farko barin dan amsa wasu abubuwan a gurguje. A shirye nake insha Allah da duk lokacin da kuka kintsa kuka taho insha Allah ta'ala don mu zauna da sauran waɗancan kwamiti, domin kamar yadda na ce lokaci ya yanzu ni na samu natsuwar zama a wuri guda. Saboda haka babban abu dai in samu lokaci da za a iso din musbakan kafin a iso ya zama ina da masaniya. Na biyu, wato tsakani da Allah jama'a, North East da North West ba irinsu ɗaya da North Central ba. In ka kama hanya tun daga Bauchi, Gombe, Taraba da Adamawa, Maiduguri, Yobe, waɗannan na jin su ne jihohin arewa maso gabas ko? Ba irinsu ɗaya da jihar Kaduna ba, ba ma irinsu ɗaya da jihar Kano ba, hatta a nan da muke kira North West ɗin da sauransu. Wato hakika dokta, za ka yi mamaki in na ce ni kaina da a wannan wurin naku na tsiro, to ba wai karɓe ba, a zan iya zuwa in samu masu mulkin kuma kamar gwamna ko wani minista na wurin in ce wane e yi mini kaza, saboda na mu'amalanci mutanen wurin bayan nan da na mu'amalanci mutanenmu. Yanzu kai ga ka medical doctor, amma ka haɗa kanka da malamai da ɗaliban ilimi, su ne abokan harkarka. Domin kuma irinka a nan kyamar malamai suke da masu harka addini, kallon reni suke musu da wulaƙanci. Idan ka tafi yanzu siyasar ku ta sha bamban da irin nan. Daga lokacin da nake shiga Gombe, na taho daga Yolan, ɗan samu wuri in kwanta, motata ta lalace, babu tituna, babu ruwa, babu kaza, babu kaza. Bana tunanin yanzu ko cikin Abuja Maitama ko Asokoro za ta nuna cikin garin Gombe tituna. Sannan za ku ba su shawara, za su karɓa. A cikin 10 su yi aiki da biyu. Ba mu da irin waɗannan a nan. A nan da ka bayyana kai mai harka addini ne, to ka yi wa kanka rijistar arena ka, a wulaƙanta ka, a yi ƙoƙarin ganin bayan ka. Sai zama wannan ɗabi'ar ta tashi daga 'yan siyasa da 'yan boko da masu kuɗi har ta koma kan 'yan uwanka malamai. Rashin karɓan taimako da muke a nan ba wadata ce ta sa ba, ba girman kai ba ne, tsoron wulaƙanci ne da kuma tsoron ganin bayanmu.
Ku duba, in ya zama yau mai mulki zai iya fitowa ya yi wa mai da'awa iri na ƙarya akan ya bani a halin bai bayar ba, me kake tunanin da ya bayar? Abin da nake nufi da wannan maganar, yanzu kamar Namadi Sambo, ba abin kunya ba ne ya ce ya bani kuɗi a halin shi ya san bai bayar ba? Abin kunya ne. To me kake tunani bai bayar ba ya ce ya bayar? Me kake tunani da ya bayar? Na ɗaya kenan. Na biyu, yanzu Yaro Makama Rigacikun, tsohon shugaban PDP, ya bar jam'iyyar PDP saboda me? Saboda dalili ɗaya, shine rowan Namadi. Ya abin da ya sa ya fita kenan, rowan Namadi kawai shine kawai ya fitar da shi. To idan ya zama Yaro Makama Rigacikun ya taso, Namadi ya kawo shi gabana a ofis, muka zo muka zauna a Muciya, aka yi maganganu, har Yaro Makama Rigacikun yana cewa wannan ofis ɗin za a zo a canza shi in gwamnati ta kafu. Ran nan Yaro Makama Rigacikun mun yi waya da shi, shi da kanshi yanzu yana da yaƙinin ba a canza ofis ɗin ba, sai ce kana nan a ofis ɗinka. Saboda me? Shi kanshi tsakanin shi da Namadi ya ce mota ɗaya samu. To abin da nake cewa yanzu, irin waɗannan ne za ka miƙa musu hannu ka karɓa? Irin waɗannan ne waɗanda misali yau za ka rubuta takardar neman taimako? Ba irinsu ba ne. Saboda haka wasu da suke jin wasu kasusuwa da nake maganganu, an sace ko an so shi ne nake bayarwa akan wasu al'amura. Sannan yanayin wurin ne ya hukunta mana haka. Ba nan a arewa ba, na sha faɗin cewa in a kudu nake a cikin Yarabawa, mai yiwa salon da'awata zai sha bamban da yadda yake a yanzu. Kenan balle a ce nan da Bauchi nake. Duk lokacin da na je Bauchi, Gombe, Maiduguri, sai in ta mamaki. Sai a ce ga mutum guda ya yi masallaci, sai in ta mamaki. Saboda mai? A nan mutum guda da muka fara sani ya masallaci shine Haruna Danja. Ranar buɗe masallacin nan sai da ya kuka cewa bai taɓa haɗuwa da musiba da ta kai mishi ginin masallacin nan ba, saboda ƙwarzaba da aka saka shi a gaba, ana ce mishi yana hauka ne, shi kaɗai yake son aljanna, ya taɓa ganin mutum ɗaya na gina masallaci? Haruna, in Izala sun yi maka asiri, kana ta ɗiban kuɗi kana kashewa. Ya ce amma fa abin da ya ɗibi yinin masallacin bai wuce gwargwadon kuɗin da mai dukiya zai sa a hannun shi aljihu ya ɗan ɗibo ya ba yaro ₦20 ba. Ya ce matsayin su ke. To amma kaga saboda yadda Zaria take, sai da aka neme shi aka zaunar da shi a fada, aka yi mishi fada ya daina ginin masallacin, yana hauka ne. Ba ana duban amin minan nahiyatul aqdiyya ba ne, ana duban amin minan nahiya al-iqtisadiyya. Ya kake kashe kuɗi haka masallaci? Ka bari mana kowa ya kawo taimako a yi, kai kaɗai kake son aljanna? Ya ce sai da aka haɗa shi da sirikan shi, sai da aka haɗa shi da dattawa. Wannan ita ce Zaria. Wallahi in na je Bauchi na dubi masallaci aka ce mutum ɗaya ya yi, sai zuciyata sai ina mama, Gombe mutum ɗaya, Maiduguri, Sumala Adam nan Gere suna gina masallaci, wai sai hukuma ta zo ta ce a to kuna yin masallaci ba mu sani ba, to ai ya kamata ku zo mu sani saboda mu shigo cikin abu. Ba kuma yaudara ba ce, a'a. Da aka zo aka zauna da su sai aka ce to yanzu an tabbatar kaza zai gina masallacin nan, eh to ga dubu kaza, ku je ku batar da ita ku dawo ku gaya mana. Aka zo a ya aka ji shiru ne, suka ce a yanzu ana aiki, a to ku yi marmaza ku bar da ita mana, ana jira ne ai. Da haka suka gina masallaci, suka gina makaranta. Ni dai kam jawabi na ƙare, sai dai ban sani ba cikin ɗaliban makarantar nan da malamai ko akwai wani wanda zai wata magana. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.